A cikin baƙar batla da karafitta, mayafi bulu da adon amarya, riga fara kaman farin safiya, sun taho suna tafiya. Sun taho suna tafiya a kan jan kafit. An shimfiɗa musu kaman babban sarki ya sako daga jirgin sama. Suna tafiya a hankali a sassauƙe, iya mata raɗa a kunne tana dariya. Iya kamo ta, iya jingina ta a kafaɗarsa, shi ma yana murmushi. Iya faɗa mata cewar kai, bari abin da iya faɗa mata sirri ne, ban ji ba ni ma balle na faɗa muku. Iya ta ganin jama'a, abokanan zumunci sun taru, ga danginsa, ga dangin amarya, yara da manya, ana ta cewa Allah ya ka zaman lafiya. Ga masu kiɗa da waƙa sun iso a cikin jajayen ruguna, suna kiɗa, suna ƙara, suna waƙa. Kai, sun birge mutane na zanne, mutane ana ta rawa. To haltin ango can daga nesa ta zo ta ɗago riha, turare mai ƙamshi, ta yi buɗa, ta rangaɗa buɗa, ta daɗa rangaɗa buɗa, ta fesa mai turare. Ya ji sanyin riha, ya ji sanyin turare har zuciya. Sanyi a fuskarsa, a wuyansa yake ta mirmishi. To bayan feshin wannan riha sai ya soma ganin haske iya warewa, iya zuwa, iya komawa, haske duhu, haske duhu, aka jima sai ya buɗe ido. Buɗewar idon da ya sai ya gano kansa a cikin mudubi, kuma ya ji Ali iya ce mai, "Na'iman, hilaga ka ai ta ƙare." Bayan ya sha bacci, ya sha mafarki, ya sha mafarkin biki, sai ya ga Mabruk ta koma Na'iman. To ku ce mai Na'iman ya yi hilaga.